نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasi na 32 kenan za mu gabatar insha Allah a karatun Ashifa, littafin Alqadi Iyad bin Musa rahimahullahu ta'ala. Kuma a yau za mu ci gaba ne a tsakanin shafi na 46 zuwa shafi na 50. Darasin yana ɗauke da bayanin albarkan sulhun annabi, albarka ta sulhun annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ya ware masa babi, shine alfaslu tasi'u, ƙaramin babi na 9. Ya ce fi ma tadammanathu suratul fathi, game da abinda suratul fathi ta ƙunsa. Suratul fathi abinda ta ƙunsa min karamatihi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya shafi karama ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qala Allah ta'ala, Allah madaukake ya faɗa a suratul fathi, inna fatahna laka fathan mubina. Lallai mun buɗe maka. Kaga Allah yana magana ne da annabi sallallahu alaihi wasallam. Lallai mun maka buɗe, buɗin mabayyani, ila qaulihi ta'ala, har zuwa inda aya ta 10, har zuwa aya ta 10 inda Allah maɗaukake yake cewa yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana saman hannuwansu. Wato farkon suratul fath yace tabammanat hadhihi al-ayatu min fadlihi. Waɗannan ayoyi da suka zo a suratul fath a farkon suran suna wato sun ƙunshi, shine tabammanat, abin da ya shafi falalar annabi sallallahu alaihi wasallam, wasana'i alaihi, da yabo gare shi, wa karimi manzilatihi, da matsayinsa mai daraja inda Allah ta'ala, a wurin Allah maɗaukaki, wa ni'matihi ladai, da ni'imar da Allah maɗaukaki ya yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ma yaqsuru alwasfu, wanda ƙoƙarin siffantawa zai gaza, anil intihai ilaihi, ƙarƙarewa gare shi. Wato idan da zaka siffanta, idan da zaka ce zaka siffanta ni'ima da Allah ya yi ma annabi Muhammad, ƙoƙarinka zai gaza, ba za ka ƙarƙare ba. Wannan gaskiya ne. To amma ita suratul fath akwai sababin saukanta, wato abin da ya faru idan ka dubi tarihin zaka gane dalilin da ya sa Allah maɗaukake saukar da wannan sura da kuma irin albarkan da take ɗauke da shi. A watan Zulƙi'ida, shekara ta 6 daga hijiran annabi Muhammad.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga cewar ya kamata ya zo Makka ya yi umra, tun da ya yi hijira bai zo Makka ba, tun da ya bar garin Makka. Saboda ka a wannan shekara ta shida, wato lokacin yana shekara ta shida a garin Madina, a watan Zulƙi'ida ya ce zai taho ya sauke umra. Saboda haka sai ya ɗauko matarsa Ummu Salama, yana tare da sahabbai wanda sun kai mutum 400,000. Allah ya ƙara musu yarda. Muttajihina ila Makka lil umra, sun bar Madina sun fuskanci Makka, babu abin da za su je yi in banda umra, ba yaƙi ba ne. Amma duk da haka suna ɗauke da makami, saboda a zamanin da ba yadda za a yi kai tafiya ba makami. Hamalu ma'ahum silah, sun ɗauki makami tawaqqu'an li sharri Quraishin, saboda tsoron sharrin Quraishawa mutanen Makka. To dama an samu yaƙe-yaƙe a tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanen Makka. A wannan tsakani an yi yaƙin Badar, an yi yaƙin Uhud, ga yaƙin Alkhandak. To kaga babu zaman lafiya a tsakanin Annabi da kuma mutanen Makka. To amma a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kusa zuwa garin Makka, Larabawa sun sani, mutanen Makka sun samu labari, saboda duk inda aka ce mutane 400,000, duk inda aka ce mutane 400,000 suna tafiya, zai wuya a ce garuruwa da ke wannan wurin ba za su samu labari ba. Saboda haka an ji labari ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho Makka da mutane sun kai 400,000, kuma ba sulhu aka yi a tsakaninsu ba. Su kuma sai suka sha alwashi, manzon Allah ba zai shiga garin ba, ba za su bar shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana isowa wani guri da ake kiransa Alhudaybiyya, qubaila Makka, yana kusa da Makka, tsakaninsa da Makka kilomita 22 ne kawai. Su kaga babu nisa. Kuma a wannan zamanin ba a kiransa Alhudaybiyya, sai dai Ashamisi, ana kiransa Ashamisi, sunan unguwan kenan, amma unguwar tana nan har yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana isowa gurin yayi sansani, saboda mutanen Makka sun ce ba za su bari ya shiga gari ba. Fada'a Rasulullahi Uthman ibn Affan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Usman, Allah ya kara masa yarda, ya ce to kai ne za mu aike ka da saƙo zuwa ga mutanen Makka, tunda ba su da wata sadarwa ta musamman a tsakaninsu, saboda ka ba su da tabbacin mai Annabi ya zo zai yi. Saboda haka yasa manzon Allah sai kira Sayyidina Usman, fa arsalahu ila Quraishin. Hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisin 2731. Hadisi ne mai tsawon gaske wanda ya zo da bayanin abin da ya auku gaba ɗaya a wannan lokaci. To a cikin wannan hadisi, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Usman, ya ce masa akhbirhum anna lam na'ti liqitalin. Idan ka shiga Makka ka ba su labari mu ban zo da nufin za mu yaƙi ba, ba yaƙi ya kawo mu ba, wa inna ma ji'ina umaran, mun zo ne da nufin mu sauke umara kawai. Amma duk da haka kar ka yi wasa da wannan damar. Sai manzon Allah ya ce masa wad'uhum ila islam, ka tabbata ka kira su zuwa ga addinin musulunci. Wato shi Annabi inda duk ya samu wata gaba to sai an yi da'awa. Manzon Allah ya ce kar ka bar wannan damar ta wuce ka, bayan ka isar da sako ga manufarmu ta zuwa garin nan, mun zo ne da nufin umara ba yaƙi ba, to kuma ka kira su zuwa ga addinin musulunci. Wa amarahu an ya'tiya rijalan bi Makka mu'minin wa nisa'an mu'minatin. A garin Makka akwai masu rauni waɗanda ba su iya yin hijira ba, ba su iya hijira ba saboda rauni da suke jiki. Saboda haka sai manzon Allah ya ce masa na Usman, ka je ka samu waɗannan mutane maza da mata musulmai da suke garin Makka, fa yadkhula alaihim wa yubashshirahum bil fath. Ka shiga gurin duk musulman da ke garin nan ka musu albishir, insha Allahu buɗi ya kusa, nasaran Allah ta kusa, su ƙara haƙuri.
Wa yukhbirahum anna Allah azza wa jalla muzhirun dinahu bi Makka. Ka gaya musu garin Makka ɗin nan sai an wayi gari babu kafiri. Ka sanar da su Allah zai karɓa garin Makka, za a samu nasara, Allah zai ba da nasara, zai tabbatar da addini a wannan garin. Hatta la yustakhfa fiha bil iman. A yanzu ba sa iya ibada a fili. Manzon Allah ya ce ka gaya musu nan gaba babu wanda zai ɓuya saboda bayyana imaninsa. Saboda haka mutum zai addininsa a fili, kuma abin da manzon Allah ya faɗa sai ya tabbata, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fantalaka Usman, saboda haka Sayyidina Usman ya tafi kamar yadda manzon Allah ya masa umarni. To amma da ya tafi, ihtabasathu quraishun, sai Qurayshawa suka tsare shi saboda makirci. Tsare shin nan da suka yi, duk da cewar su kansu yaƙin ba son shi suke ba, amma dai suna burga su nuna cewar ai su ma suna da wani ɗan ƙarfin da za su iya takalar manzon Allah. Saboda haka annabi yana jiran Sayyidina Usman zai dawo, yanzu ne an jima shiru. Fata'akhkhara fi ruju'i ila muslimin, aka samu jinkirin dawowar Sayyidina Usman. To sai labari ya fara yaɗuwa a cikin mutane, ai an kashe ma Sayyidina Usman. Fa khafa rasulu alai, shi ma manzon Allah sai hankalinsa ya tashi, sai ya ji tsoro. Kasan kuma shi annabi Allah ya kwabe shi. Manzon Allah baya kiran Allah ya ce ka gaya min me ke faruwa, a'a, ba zai yiwu ba. Idan Allah ya yi nufin ya ba da labari zai ba da labari, idan bai saukar da labari ba sai dai manzon Allah ya haƙuri. Wannan ka'idar Allah kenan. Saboda haka yasa akan samu lokaci mai tsawo ma Allah bai saukar da wahayin ba, amma annabi ba shi da ikon ya ce Allah ka bani labari, ba shi da iko. Saboda haka wannan labari da ke yaɗuwa sai ya tada hankalin manzon Allah, khasatan ba'da an sha'a anna Usman qad qutila fada'a ila al-bai'a. Saboda haka sai manzon Allah ya ce ku zo ku yi mubaya'a. Ya ga masahabbai waɗanda suke tare da shi, yana ƙarƙashin wata bishiya ta magariya, wanda wannan shine bayanin ta ya zo a cikin suratul Fath gaba ɗaya. Sahabbai suka zo suka yi mubaya'a ga Annabi Muhammad, fa baya'uhu ala Allah ya firru. Mecece mubaya'ar? Sahabbai sun kasu kashi biyu waɗanda suka ba da labarin. Akwai waɗanda ke cewa mubaya'ar da aka yi shine za a mutu, saboda haka duk wanda ya zo mubaya'ar da yake wa manzon Allah shine ya yarda cewar zai mutu a wannan yaƙin, ba ma maganar komawa Madina lafiya ba. To kamar shi kuma Jabir yana cewa mubaya'ar da suka yi shine Allah ya firru, ba za su gudu ba, duk ma'anar guda ce. To wannan ita ce ake kira bai'atur Ridwan, wanda ta samu falala saboda bayaninta ya zo a cikin Alkur'ani. Sannan kuma waɗanda suka yi wannan mubaya'ar sun samu yabo na Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka yasa wannan mubaya'ar take da kima, ta zama wani tambari. Duk wanda ya yi wannan mubaya'ar ana ganinsa babban sahabi ne. Abdullahi bin Umar ya ce, amma tagayyubuhu an bai'atir Ridwan, me yasa Sayyidina Usman baya nan? Ai dalilin sa yasa aka yi mubaya'ar. Falau kana ahadun a'azza bi batni Makkata min Usman la ba'asahu makanahu. Abin da yasa annabi ya tura Sayyidina Usman, abin da yasa manzon Allah ya zabi Sayyidina Usman ya ce ka je da sako. Abdullahi bin Umar ya ce saboda duk sahabbansa a wannan gurin babu wanda yake da buwaya a garin Makka kamar Sayyidina Usman. Babu wanda mutanen Makka za su ji shakkan taɓa shi kamar Sayyidina Usman. Shine Abdullahi bin Umar ya ce ai inda a ce akwai wani mutum ma wanda yake da wato kwarjini irin ta Sayyidina Usman, da manzon Allah bai tura Sayyidina Usman, da wannan mutum ya tura. Wa kanat bai'atu Ridwan ba'da ma dhahaba Usman ila Makka. Saboda haka lokacin da aka yi mubaya'ar, ai Sayyidina Usman yana Makka, ana tsoron an kashe shi. To amma ana cikin mubaya'ar, bayan an gama, sai manzon Allah faƙala biyadihi al-yumna, ya ɗauki hannunsa na dama sai ya bugi na hagu, fadaraba biha ala yadihi, ya ɗauki hannunsa na dama ya buga a kan na hagu, sai ya ce hazihi yadu Usman, wannan shine hannun Sayyiduna Usman.
Manzon Allah ya faɗa. To a lokacin ne sahabbai suka gane ashe ba a kashe Sayyiduna Usman ba, tun daga shi annabi ya mar mubaya'a, ya yi mubaya'a a madadin Sayyiduna Usman. Kaga wannan ba karamar daraja bace ga Sayyiduna Usman. Manzon Allah ya ɗauki hannunsa ya yi mubaya'a da ɗaya hannunsa a madadin hannun Sayyiduna Usman. Manzon Allah ya ce to wannan shine hannun Sayyiduna Usman. In ka dubi Sahih Bukhari, al-Imam Bukhari ya kawo shi a ƙarƙashin manaqib Usman Ibn Affan, a ƙarƙashin falalar Sayyiduna Usman. Ba shakka wannan falala ce mai girma ga Sayyiduna Usman. A ce manzon Allah ya yi mubaya'a a madadinka, kai ka san maganar imani kuma an ƙare. Saboda haka yasa Sayyidina al-Imam Bukhari ya ware masa Sayyidina Usman babi musamman, babi akan manaqib na Sayyidina Usman, shine hadisi na 3698. To lokacin da aka gama mubaya'a sai labari kuma isa Makka, to kun tsare Usman fa, gashi mutanen nan sun yi mubaya'ar za su mutu, za a mutu ba mai komawa. Sai mutanen Makka suka ce to maza ku sako shi, saboda dama can yaƙin ya jikata su, sun gaji. An yi yaƙin Badar, yaƙin Uhud, sun gaji, ba su ma son yaƙin. Suka sako Usman, sai ga Sayyidina Usman ya dawo littafawud ma'a Rasulillah, dan ma kada in Sayyidina Usman ya dawo annabi ya fada garin Makka da yaƙi. Sai suka turo Suhailu bin Amrin, wanda yana daga cikin mafi shaharan mutanen Makka, babban mutum ne. Suka turo shi akan suna son a yi sulhu. To kaga ai magana ta ƙare, dan kada ma manzon Allah ya yanke shawaran zai fada gari da yaƙi. Wannan zaka gani a duk littafan tarihi, saboda abu ne wanda yake muhimmi, ya shafi suran Alƙur'ani, ya shafi tarihin manzon Allah, ya shafi hukunce-hukunce masu yawan gaske, abin da ya shafi umra da sauransu. Don haka yasa wannan labarin zaka ga yana shiga babuka na fiqihu daban-daban. Ibn Taymiyyah a littafin Minhajus Sunnatin Nabawiyya, yana mujalla na biyu shafi na 23, ya ce baya uhu lamma saddahu al-mushrikuna anil umra. Musulmai suka yi mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da kafirai suka hana shi zuwa ya sauke umra. Thumma salaha al-mushrikin, to da suka turo wani sai aka yi sulhu. Wannan shi ake kira sulhul Hudaybiyya al-ma'ruf, wanda sananne ne. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya ta 18, suratul Fath. Suratul Fath, in ka dubi aya ta 18, laqad radiyallahu anil mu'minin, lalle Allah ya yarda ga muminai. So kaga ashe wannan tafiya ba karaman albarka ne da ita ba. Wannan mubaya'ar tana da albarka, shi yasa ake kiranta bai'atur Ridwan. Allah ya yarda ga muminai. Me dalilin yardan? Iz yubayi'unaka tahta shajara, lokacin da suke mubaya a gare ka a ƙarƙashin wata bishiya. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah ya san me ke zukatan sahabbai. Kaji abin da Allah ya ce, Allah ya san zahiri, ya san baɗini, saboda haka ya san zuciyar duk sahabi da yake wannan gurin. Fa anzala sakinata alaihim, sai Allah ya saukar da nutsuwa a kansu. Babu abin da suke so karkab illa mutuwa a lokacin, ba abin da suke so da mutuwa kurum. Wa asabahum fathan qariba, kuma Allah ya saka musu ya ba su buɗi wanda yake na kusa. Kaga Allah yana musu albishir, banda ma wannan faɗan, wannan faɗa da kuka yi mubaya'a, akwai ma nasara da za ku samu nan gaba, Allah yake gaya musu. Kaga ya gwada kenan wato wannan mubaya'ar da suka yi ta samar musu yardan Allah, ta samar musu albishir mai daɗi wanda Allah yake gaya musu nan gaba ma za ku samu nasara na kusa, wato wanda yake ba za a ci galaba a kanku ba. Wa maganima kasira, kuma za ku samu ganima mai ɗimbin yawa. Wannan fa Allah ke ba su labari. Wa maganima kasiratan ya'khudunaha, wanda za su samu a yaƙe-yaƙe. Sai Allah ya ce wa kana Allahu azizan hakima, kuma Allah ya kasance mabuwayi, Allah ya kasance mai hikima. Allah ya ci gaba da cewa wa'adakumullahu maganima kasiratan ta'khudunaha. Kaga ya sake maimaita shi. Allah ya maimaita magana ga bawa, kai ka san muhimmancin magana da ya kai.
Allah ya sake maimaitawa saboda kar ma mutum ya shakka. Allah ya muku alkawarin za ku samu ganima mai yawa, fa ajjala lakum hadhihi, sai gaggauta muku wannan. Wa kaffa aydiyan nasi ankum, kuma Allah ya tsare hannuwan mutane gare ku, walitakuna ayatan lil mu'minin, saboda ya zama abin lura ga masu imani. Waɗannan ayoyi da Allah ya saukar, ya saukar ne saboda rarrashin sahabban manzon Allah. Waɗannan duk ayoyin ya saukar ne saboda ya kwantar da hankalin sahabban Annabi Muhammad. Wa yahdiyakum siratan mustaqima, Allah zai shirya da ku tafarki madaidaici. Ka duba alkawarin Allah ga sahabbai. Wa ukhra lam taqdiru alaiha qad ahata Allahu biha wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Wannan sulhun da aka yi da manzon Allah, na ɗaya, ba za a yi yaƙi ba tsawon shekara 10 daga yanzu. Daga yanzu za a daina yaƙi, babu yaƙi a tsakanin Annabi da mutanen Makka sai an samu tsawon shekara 10. Na biyu, yarji'ul muslimuna zalika al'am bi ghairi umra, ba su yadda Annabi ya shiga garin Makka ya umra a wannan shekaran ba, ba su yadda ba, saboda idan ya samu shiga to Laraba za su ce a to lalle ya fi ƙarfinsu. Amma idan ya zo ga shiga gari ya koma ya ce a sun fi ƙarfin shi, to muna so sai ka koma. Saboda haka ba su yadda Annabi ya shiga garin ba, dan dai duniya ta shaida an fi ƙarfin Annabi. Don haka na biyu kenan. Na uku, an ba shi damar baɗi ya dawo, yana iya dawowa ya biya wannan umuran. Kaga kenan doka ake wa manzo, baɗi ka dawo, kuma in ka zo baɗin ma yamkusu bi Makka salasata ayyami fakat, kwana 3 muka baka a garin Makka, kar ka wuce 3 zaka bar gari, da kayi kwana 3 sai ka fita. Na huɗu, ƙarƙashin wannan sulhu, man ja'akum minna radattumuhu alaina, duk wanda ya fita daga Makka ya je Madina to dole Annabi ya dawo da shi, ya dawo da shi, ba a yadda wani ya musulunta ba daga Makka. In ma wani ya bar Makka ya je Madina, Annabi ya koro shi. Man ja'a minkum lam naruddahu. Na biyar, amma wanda ya bar Madina ya yi ridda ya zo Makka, to ba za mu mai da shi ba. Kaga dai a fili son kai kawai. Wanda ya yi ridda to wannan ya dawo dama addinin iyayensa da kakanni, saboda haka ba za a mai da shi ba. Amma duk wanda ya musulunta ya shiga sabon addini ne, ka dawo da shi. To wallahi duka waɗannan sharuɗa manzon Allah ya ce na yadda. To gaskiya a lokacin hankalin musulmai ya tashi, gashi an yi mubaya'a, za a gwabza yaƙi, gashi sharuɗan babu adalci. Saboda haka musulmai suka ce, ya Rasulallah, a naktubu haza? Ya Rasulallah, yanzu ma rubuta wannan sharaɗi, mu rubuta? Kala, sai manzon Allah ya ce na'am, ƙwarai ko a rubuta, a rubuta wannan sharaɗi. Manzon Allah ya ce innahu man zahaba minna ilaihim fa abadahu Allah, duk wanda ya bar mu ya koma gare su, to Allah ya ƙara nisantar da shi, in ji manzon Allah. Kuma gaskiya ne, duk musulmin da zai sha'awan kafirci ai ba a buƙatar shi, mai amfaninsa wanda har ma za a damu da shi? Idan mutum ma ya sha'awar kafirci, dan mai ma za ka damu da shi? Manzon Allah ya ce wanda ma ya sha'awar komawa gare su, Allah ya ƙara nisantar da shi. Haka manzon Allah ya ce. Sai manzon Allah ya ce wa man ja'ana minhum, wanda kuma ya musulunta ya zo wajenmu daga cikinsu, to abin da muke fata sai ya ji Allahu lahu farajan wa makharaja, Allah zai sama masa mafita, Allah zai sama masa buɗi, Allah zai kawo mai sauƙi. Wanda ya zo kamar da sharaɗi ya nuna, za mu kore shi, amma kuma Allah zai sama mar mafita. Haka manzon Allah ya faɗa. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim. Akwai babi musamman da al-Imam Muslim yayi akan sulhul Hudaybiyya, fil Hudaybiyya, hadisin 1784. To don haka bayan an gama sulhu, kaga ba amfanin zama. To a wannan lokaci Sayyidina Umar hankalinsa ya tashi, ya zo ya samu Annabi Muhammad, ya ce da kansa yake ba da labari, ce fa ataitu nabiyallah, na zo na samu annabin Allah, fa qultu, na ce alasta nabiyallahi haqqan? Sayyidina Umar ya ce ma Annabi, shin kai ba annabin Allah ba ne na gaske? Kala, sai manzon Allah ya ce bala, kware kuwa.
Qultu, sai na ce, alasna alal haqqi, shin mu ba mu kan gaskiya, wa aduwwuna alal batil, waɗannan maƙiyan namu kuma ƙarya suke yi? Ƙala, sai manzon Allah ya ce, bala, ƙwarai kuwa. Qultu, sai na ce, falima nu'ti daniyya fi dinina idan, tunda muna kan gaskiya, dan me za mu yarda da kaskanci ma addininmu? In ji Sayyidina Umar, don me? Kala, sai manzon Allah ya tunatar da shi, ya ce masa, inni rasulullah, ni fa manzon Allah ne. Na ɗaya. Na biyu, lastu a'sihi, ni fa ba zan saba ma Allah ba. Na uku, wa huwa nasiri, na tabbata Allah zai ban taimako. Su kaga kenan an tunatar da Sayyidina Umar. Kala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar ya ce masa, awalaysa kunta tuhaddisuna anna sana'atil baita fa natufu bihi? To ni dai akan mu koma ban gamsu ba. Muna Madina kace za mu zo Makka za mu yi ɗawafi, kayi mafarki. Za mu zo Makka za mu yi ɗawafi, ba kai ne ka gaya mana ba ya Rasulallah? Manzon Allah ya ce, bala, ni ne. Fa akhbartuka, amma da na gaya maka za mu zo Makka mu yi ɗawafi, anna na atihi al'ama, na gaya maka bana ne? Allah ya nuna ma annabi za a yi ɗawafin Ka'aba, amma Allah bai ce ma annabi bana ko baɗi ba, kuma Allah ya sani ba bana ba ne za a yi wannan ɗawafin. Amma duk da haka Allah ya ƙyale sai da aka yi tafiyar aka zo ga su ga Makka, Allah ya sa suka koma, saboda wannan tafiyar ita kaɗai wata nasara ce da ba a taɓa samu ba a tarihi. Saboda haka yasa manzon Allah ya ƙaddara ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan tafiya. Shine sai manzon Allah ya ce masa, to albishirinka, yanzu zan gaya maka, fa innaka atihi wa mutawwifun bihi, zaka zo kuma za ka yi ɗawafin Ka'aba baɗi muna tare. Kaga da manzon Allah bai faɗi lokaci ba, amma yanzu ya faɗa mara. Wannan hadisi yana Sahih Bukhari. Akwai babin da al-Imam Bukhari yayi na ash-shurut fil jihad wal musalaha ma'a ahli al-harbi, shine hadisin 2731. Sai na Umar hankalinsa ya tashi ƙwarai saboda wannan sulhu da aka yi da mutanen Makka. To idan ka dubi masu sharhin hadisi game da abin da ya auku, misali kamar al-Imam Nawawi a sharhu sahihi Muslim, a juz'i na 12 shafin 140, ya ce wa hadha min al-mu'jizat, wannan yana daga cikin mu'jizozin manzon Allah. Ko malamai sun ce al maslahatul mutarattaba ala itmami hadha sulhi, maslahar da ta samu a dalilin wannan sulhu da aka yi, ma zahara min samaratihi bahira, wanda amfaninsa ya bayyana ƙarara. Shi yasa Allah ke cewa inna fatahna laka fathan mubina, wato nasaran a bayyana take, nasarar da aka samu a dalilin wannan sulhu da manzon Allah ya da kafirai. Fa'idar ta kuma almutazahira tana da ɗimbin yawa, fa'idar wannan sulhun tana da yawa, allati kanat aqibatuha fathu Makka, wanda ƙarshe dalilin da yasa kenan aka samu nasarar Makka gaba ɗaya, Makka ta zama ta musulmai, wa islamu ahliha kulliha, aka wayi gari karkab birnin Makka, duk gidan da ke birnin Makka ya karɓi addinin musulunci a dalilin wannan sulhu da manzon Allah ya da mutanen Makka. Dukhulun nasu fi dinillahi afwaja, Makka tana zama ta musulmai, shikenan magana ta ƙare. Larabawa gabas da yamma, kudu da arewa, sai zuwa suke suna musulunta, kuma albarkacin wannan sulhu da manzon Allah ya da mutanen Makka. Wa zalika annahum qabla sulhi, ya ce ba za ka gane ba sai ka san yadda tarihin yake. Kafin annabi yayi wannan sulhun, lam yakunu yaxtalituna bil muslimin, babu cuɗanya a tsakanin kafirai da musulmai kafin a yi wannan sulhu. Tunda annabi ya bar Makka, banda ƙiyayya ba abin da ke tsakanin musulmai da kafirai, babu mu'amala, babu sadarwa, ba kusanci, ba komi, zumuncin ma ya ƙare tunda abu ta kai ga har an yi yaƙi. Wala ta tazaharu indahum umurun nabi, saboda haka ba su san komi game da manzon Allah ba, ba su sani ba. Da yawa ma suna ɗaukan annabi kamar shaidani ne ko wani abu haka, saboda haka ba su ɗaukansa akan annabin gaskiya. Wala yahilluna man yu'limuhum, sannan idan ma Kai musulmi ne, to ba za a kusance ka ba, bare ka ba da labarin annabi ma a gaskanta ka. Falamma hasala sulhul Hudaybiyya, amma yanzu da aka yi sulhu, an ce an samu zaman lafiya na shekara 10, an yadda mutumin Makka ya tafi Madina ya yi kasuwanci, ya sada zumunci, ya dawo, mutumin Madina ya zo Makka, kaga an samu sadarwa kenan, magana ta ƙare. Dama abin da musulunci yake nema kenan, ka ba shi dama ya nuna kansa. To da ya nuna kansa, kafirci sai ya ɓace. Wa hallo bi ahlihim wa asdiqaihim wa ghairihim. Dama an yi shekaru abin ana takure, da aka yi wannan sulhu sai ga mutanen Makka suna ta tuɗaɗowa Madina, ana zuwa sada zumuncin yan uwa. Idan sun zo sai su ga garin daban, addinin daban, tsaftar musulmai daban, halayensu daban. Mimman yastansihunahu, sannan kuma yan uwan za su gaya musu, su yi ta ba su labari. Sami'u minhum ahwalan nabi mufassala. Yan uwa za su gaya mu, ai ba ku sani ba, ai wannan ba mutum haka kawai ba ne, manzo ne hakika, annabi ne na gaskiya. Me zai samu yadda annabin gaskiya ne? Yana da mu'jiza kaza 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 kaza, ai ta ƙirga musu mu'jizozi. To ana gaya musu mu'jizatuhul bahira wa a'lamu nubuwwatihi almutadahira, alamomi da suka tabbatar da annabcinsa gaskiya ne, duk wanda ya gani baya shakkar manzon Allah annabin gaskiya ne. Wa husna siratihi, da kyan hali da yafe wa mutane, jamila tariqatihi, ayanu bi anfusihim kasiran min zalika, da yawa sun gani ma da idanunsu, suka ce ashe mun cuci kawunanmu, wannan mutumin fa annabin gaskiya ne. Falamma ra'at nufusuhum ila al-iman, daga nan sai suna ta musulunta su ya su, hatta badara khalqun minhum ila al-islam qabla fathi Makka. Kafin ma birnin Makka ta zama na musulmai, sai aka samu mutane na hijira. Zaka ga kafiri ne ya yi hijira daga Makka, bai ma musulunta ba, ya kama hanyar Madina yana so ya je ya samu manzon Allah ya karɓi addinin musulunci. Fa aslamu baina sulhil Hudaybiyya wa fathi Makka, tsakanin wannan sulhu da nasarar Makka, mutanen da suka musulunta Allah ɗaya san yawansu. Wasdadal akharuna mailan ilal islam, saboda haka sai saura suna daɗa karkatowa ga addinin musulunci. Falamma kana yawmul fathi, to ana zuwa ranar da aka samu fathu Makka, aslamu kulluhum, sai zama gaba ɗaya gari an musulunta. Saboda haka yasa wannan fathu Makka ɗin, wannan sulhi na Hudaybiya, sai zama shine musabbabin musuluntar Larabawa gaba ɗaya. Saboda haka yasa lokacin da sahabbai hankalinsu ya tashi, sai Allah ya saukar da suratul Fathi gaba ɗayanta. Don haka yasa wannan sura tana daga cikin surori waɗanda suke bayyana darajar manzon Allah. Babu shakka in ka dubi suran gaba ɗayanta tun daga farko har ƙarshe, inna fatahna laka fathan mubina, ya kawo mana ayoyi na 10 ne, guda 10 ya yi magana a kansu. Inna fatahna laka fathan mubina, wato a nan suran kamar yadda Alqadi Iyadu yake faɗa, Allah ya ƙirga falala kamar guda 10 a farkon suran saboda kwantar da hankalin sahabban Annabi Muhammad. Mun yi maka, mun yi hukunci gare ka. Idan aka ce fatahana laka, kalmar alfathu ma'ananta alqada'u. Inna qadayna laka, Allah ya ce mun hukunta maka abin da muka hukunta, mun yi ma hukunci wanda yake alkhairinsa a bayyane yake. Kaga wannan ba shakka falala ce ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce ya yi hukunci musamman saboda Annabi Muhammad. Inna fatahna laka fathan mubina, wannan ba ƙaramar nasara ba ce ga manzon Allah. Na biyu, liyaghfira laka Allahu, lallai Allah ya gafarta maka ma taqaddama min zambika, abin da ya gabata na laifinka, wa ma ta'akhkhara, da wanda ya jinkirta. Tun da Allah ya aiko Annabi Muhammad ba a taɓa gaya masa wannan ba sai a yanzu. Kaga kenan ashe wannan sulhu ya zama albarka ga musulmai gaba ɗaya. Allah ya ce Allah ya gafarta ma annabi laifin gaba da na baya. Kar mu manta wannan shi yasa manzon Allah ya samu damar ceto a ranar tashin kiyama. Da lokacin da aka zo ga Annabi Isa, muna so ka yi ceto gare mu, Annabi Isa ya ce a ku je wajen Muhammadu, ba wanda aka gafarta masa laifin gaba da na baya. Ai ba wanda ya samu wannan in ba annabi ba, shi kadai.
To kaga wannan falala ce. Sannan na uku, wa yutimma ni'matahu alaika, Allah zai cika ni'imarsa gare ka. Kaga wannan kalma tana da girma. Allah ya yi alkawari zai cika ni'imarsa ga Annabi Muhammad. To kaga wannan babu shakka babban albishir ne ga manzon Allah, saboda idan aka ce duniya ta musulunta karkab, amma mahaifar manzon Allah, ‘yan uwan annabi ba su musulunta ba, ai da saura. To idan ku aka ce birnin Makka ya musulunta, ni'ima ta cika ga manzon Allah. Saboda ka Allah ya yi alkawari, duk da cewar Makkan gata nan a hannun kafirai a yanzu, amma ana gaya wa sahabbai, sai dai maganar Allah yana yin ta ne ga Annabi Muhammad saboda falalar gare shi ce. Ai dama ni'imar da aka samu ta dalilinsa ne. Shi yasa Allah ya ce inna fatahana laka, yana nufin lisababika, wannan dalilinka ne Allah ya yi waɗannan abubuwa. Saboda haka Allah ya alkawari zai cika ni'imarsa gare ka. Na huɗu, wa yahdiyaka siratan mustaqima, Allah ya yi alkawari zai shirya da kai tafarki madaidaici. Kaga wannan albishir ne ga manzon Allah cewa ƙarshen rayuwarsa ba zai dace da fushin Allah ba. Kamar Allah yana cewa kamar daga nan har abada za ka tabbata akan imani, za ka tabbata akan shiriyar Allah, ba zan yi fushi da kai ba. Kaga wannan ma nasara ce ga manzon Allah. Na biyar, Allah ya ce wa yansuraka Allahu nasaran aziza, Allah zai baka nasara. Nasaran kuma da zai baka, maimakon ya ce zan baka nasara, idan Allah ya faɗi wannan ma ya isa, amma sai Allah ya ce nasaran mabuwayi. Me yasa aka ce mabuwayi? An gwabza yaƙin Badar, aka sake yaƙin Uhudu, aka sake yaƙin Alkhandak. Kaga ya gwada cewa nasarar da in ma musulmai sun samu, waɗancan nasarorin ba su buwaya ba. Allah ya ce nasaran da zan baka a kansu nan gaba, daga kansa babu sauran faɗa har tashin kiyama. Shi sa Allah ya ce nasaran aziza, nasara ce mai buwaya. Saboda haka tun da Makka ta zama ta musulmai, to wallahi kafirce ya zama to yayi ban kwana da garin Makka. Kaga kenan Allah ya ba mu annabi nasara game da Makka, nasara mai buwaya, mai buwaya, mai gagaran kafirci. To sai na shida, Allah ya ce wa muminai, huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin. Allah shi ya saukar da nutsuwa a zukatan muminai, ya saukar da nutsuwa wanda har suke samun tashin hankali saboda ba a shiga Makka da yaƙi ba. Me yasa Allah ya saukar da nutsuwa? Liyazdadu imanan ma'a imanihim, saboda su ƙara imani tare da imanin da yake tare da su, kuma su zama suna cikin rundunonin Allah, ba su kaɗai ba ne. Walillahi junudu samawati wal ardi, rundunonin sammai da ƙasa wato na Allah ne. Allah yana da sojoji waɗanda suke mar aiki sama da ƙasa. Kaga an sa sahabban Annabi Muhammad a cikinsu, kaga wannan ya gwada su ma falala ce gare su. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah ya kasance masani, Allah ya kasance mai hikima. Idan Allah ya hukunci, ka daina tunanin akwai kuskure, saboda Allah mai hikima ne. Allah baya hukunta kuskure, sannan Allah ba zai hukuncin da daga baya za a ce dama ba a yi shi ba, saboda Allah ya san yanzu, ya san gaba, ya san baya. Shi yasa ya ce wa kana Allahu aliman hakima. Akwai hadisin Anas bin Malik, wanda wannan shine na bakwai. Anas bin Malik ya ce lokacin da Allah ya saukar da inna fatana laka fata mubina, hankalin sahabbai ya tashi, kowa ka duba za ka fuskansa a murtuke. Manzon Allah ya sa aka sanar, to Allah ya saukar da sura, suka zo suna sauraro, sai suka ji annabi ya ce inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Gaba ɗaya sahabbai suka ce hani an mari'a, manzon Allah ka ji daɗi, ka huta. Idan aka ce Allah ya gafarta ma laifin gaba da baya, an gama. Suka ce hani an mari'a, manzon Allah kai kam ka huta, ka ji daɗi. Suke sha'awar abin da Allah ya yi alkawarinsa ga Annabi Muhammad. To lokacin da suka faɗi wannan, Anas bin Malik ya suka ce to mu kuma fa, sahabbai suke faɗa, tunda Allah ya gafarta annabi zunubin gaba da na baya, wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Sai suka ce fama ya fa'alu bina, to mu kuma fa me Allah zai mana?
Hadisin yana Sahih Bukhari, yana babu gazawatul Hudaybiyya, hadisin 3939, hadisin Anas. Suna faɗin haka sai Allah ya ce liyudkhilal mu'minina wal mu'minati, Allah ya yi alkawari zai shigar da muminai maza da mata jannatin tajri min tahtiha al-anharu, gidajen aljanna waɗanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha, za su dawwama a ciki. To akwai albishir da ya wuce wannan? Kaga Allah ya ce to ga naku, Allah ya alkawarin gidan aljanna. Bayan nan na takwas, wa yukaffira anhum sayyi'atihim, Allah zai goge laifukan sahabbai. To sai Allah ya gaya musu, kun ga biyun nan, wa kana zalika inda Allahi fauzan azima. Ai waɗannan biyun a wurin Allah rabo ne mai girma, babu wani rabo da ya fi shi. To sannan na tara, wa yu'azzibal munafiqina, Allah zai azaba ga munafikai maza, wal munafiqati da munafikai mata, wal mushrikina da kafirai maza, wal mushrikati da kafirai mata. To an isar maka ma makiyinka, idan aka isar maka sharrin makiyinka ai an taimake ka. Allah ya ce zai yi azaba ga waɗannan adh-dhannina billahi dhanna sawi, waɗanda suke wa Allah mummunan zato, alaihim da'iratu sawi. Allah yake cewa to wato sharri zai koma kansu, alaihim da'iratu sau'i, mummunan wato sakamako yana komawa gare su. Domin musulmai, kafirai suna fatan sharri ga musulmai, suna ganin musulmai ba za su yi nasara ba. Sai Allah ya ce a'a, idan ma akwai alhazima, idan an tsaya za a yi yaƙi, wa zai gudu? Allah ya ce kafirai ne. Idan ma akwai wanda sharri zai samu rayuwarsa, kafirai ne. Wa ghadiba Allahu alaihim, kuma Allah ya fushi da su. Wa la'anahum, Allah ya la'ance su. Wa a'adda lahum jahannam, kuma Allah ya musu tanadin wutar jahannama, wa sa'ad masira, makoma ta yi muni. Allah ya sake cewa walillahi junudus samawati wal ardi, rundunonin yaƙin sammai da ƙasa na Allah ne. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah ya kasance mabuwayi, Allah ya kasance mai hikima, ba abin da ya gagara Allah. To sai Allah ya sake dawo da maganar ga Annabi Muhammad. Inna arsalnaka, ya kai Muhammad, mun aike ka ne shahidan, ka zama mai shaida, wa mubashiran, ka zama mai albishir da aljanna ga wanda ya bi ka, wa nadhiran, mai gargaɗi ga wuta ga wanda ya ƙi binka. Sai Allah ya dawo ga sahabbai kuma, aya guda ce ake raba ta tsakanin manzon Allah da sahabbansa. Aya guda ce, ya inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Sai aka dawo ga sahabbai, litu'minu billah, lallai ku yi imani da Allah, wa rasulihi, ku gaskanta manzon Allah. Kaga ana musu gargaɗi kenan, ku gaskanta Annabi Muhammad, wa tu'azziruhu, ku ƙarfafa masa, ku girmama shi, wa tuwaqqiruhu, ku ƙarfafa wa manzon Allah, wa tusabbihuhu, sai aka dawo kuma lamirin ya koma ga Allah, ku zama masu zikirin Allah bukuratan wa asila, wato ana nufin ku ringa sallah safe da yamma. To sannan sai a ƙarshe bayan an gama gargaɗinsu sai aka yi musu albishir wannan mubaya'ar da suka yi. Innal ladhina yubayi'unaka, waɗanda suka yi maka mubaya'an nan ya kai Muhammad, inna ma yubayi'una Allah, Allah ne suka yi mubaya'a, yadullahi fawqa aidihim, hannun Allah yana saman hannuwansu. Faman nakasa, wanda ya warware wannan alkawari, fa inna ma yankufu ala nafsihi, to musibar warware alkawarin za ta koma kansa. Wa man awfa bima ahada alaihi Allah, wanda ya cika alkawarin da ya yi ma Allah, to dama an gaya muku abin da za a bayar. Fa sayu'tihi ajran azima, to fa Allah zai bashi lada mai girma. Waɗannan su ne ayoyin da Alqadi Iyad yake ishara da shi, amma bai kawo su ba, sai ya mana ishara kawai ya ce daga inna fatahna laka fatahan mubina zuwa yadullahi fawqa aidihim. Bai kawo ayoyin ba, shi yasa dole mu karanta su. To a nan akwai hadisin Jabir bin Abdullah wanda yake ba da labari, ya ce kunna yawmal Hudaybiya 1400, ranar da aka yi wannan sulhu mun kai mutum 400,000. Wakala ya ce bayan anahu ala Allah na firra, mun yi ma annabi mubaya'ar ba za mu gudu ba. Wannan yana Sahih Bukhari, babu gazawatul Hudaybiya, hadisin 4154, yana Sahihu Muslim, babu istihbabi mubaya'atul Imam al-jaysha inda iradatil qitali. A dalilin haka yasa ake cewa Idan aka tafi yaƙi, kafin a gwabza yaƙin sai a kira sojoji su yi mubaya'a ga shugaba. Yana zaburar da imani, yana sa a ci nasara a wannan yaƙin. Saboda haka sa al-Imam Bukhari ya babi akai. Akwai hadisin Ummu Mubashshir, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗannan ayoyi suka sauko, ya ce masahabbai: la yadkhulu ahadun mimman baya'a tahta shajaratin nara. Duk wanda ya yi mubaya'a a ƙarƙashin wannan bishiya, wanda duk ya yi mubaya'a a ƙarƙashin wannan bishiyar, manzon Allah ya ce ba zai shiga wuta ba. Kaga kenan an gaya musu ƙiri-ƙiri wanda sahabbai sun sani. Saboda haka yasa idan aka ce suwaye suka fi daraja a cikin sahabban manzon Allah, idan aka ce waɗanda suka yi yaƙin Badar, sai a ce kuma ahlu bai'atir ridwani, waɗanda suka yi mubaya'a ga manzon Allah a ƙarƙashin wannan bishiya. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 7680. Akwai hadisin Jabir har yanzu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam qala lana yawmal Hudaybiyya, a ranar da aka yi wannan sulhu sai manzon Allah ya ce mana: antum khairu ahlil ardi, duk duniya babu ɗan adam da ya kai ku alkhairi. Haka manzon Allah ya gaya musu. Hadisin muttafaqun alai, yana Sahih Bukhari, yana Sahih Muslim. Saboda haka yasa Ibnu Hajar a littafin Fathul Bari da yake magana game da sahabbai waɗanda suka halarci wannan sulhu da aka yi, yana mujalla na 7 shafin 443, ya ce hadha sarihun fi fadli ashabi shajarati. Wannan ya fito da bayani ƙarara wanda yake nuna falalar waɗanda suka yi sulhu ga manzon Allah a ƙarƙashin wannan bishiya. Faqad kana minal muslimina idzaka jama'atun bi Makka wa bil Madina wa bi ghairihima. Ai kar mu manta, Annabi ya bar Madina ne ta umra, ya bar musulmai a garin Madina. Akwai wasu musulmai a cikin garin Makka, akwai musulmai a sassan duniya a lokacin daban-daban. Amma Annabi ya dubi waɗannan da suka yi mubaya'a, ya ce musu: antum khairu ahlil ardi, ku ne mafi alkhairin duk ɗan adam da yake duniya. Saboda haka waɗanda suka yi wannan mubaya'ar sun fi duk inda musulmi yake a doron ƙasa. Don haka yasa babu shakka falala ce mai girma wanda tun daga zamanin sahabbai aka fara samun matsala. Domin bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutane da suka gane falalar waɗannan mutane da suka yi mubaya'a ga manzon Allah, to wallahi malam tashi ake daga garuruwa sai a taho Hudaybiya, a zo wannan bishiyar da aka yi mubaya'a a ƙarƙashinta wanda Allah ya ba da labarinta, a zo gindinta za a yi nafila ko a roƙi Allah, saboda ana ganin tana da tabaruki. To kaga an samu matsala, wanda in ka dubi littafin Ibn Taymiyya Iktida'us Siratal Mustaqim, yana juz'i na farko shafin 306, ya ce zamanin da Sayyidina Umar ya zama halifa, amara Umaru radiyallahu anhu bi qat'i shajara. Da Sayyidina Umar ya zama halifa, maza Sayyidina Umar ya ce a je a sare wannan bishiyar gaba ɗayanta, allati tawahhamu annaha shajara allati baya as-sahaba annabi tahtaha bai'atar Ridwan, waɗanda mutane ke tsammani tana da wata albarka saboda Annabi ya yi mubaya ga sahabbai a ƙarƙashinta. Me yasa Sayyidina Umar ya yi haka? Lima ra'an nasa yatanabunaha, saboda mutane na ta tururuwa ana ziyartar wannan bishiya, yusalluna indaha, sai a je a yi sallah a daidai wajen bishiyan, ko ya zama an ɗebo ganyenta ko saiwa ko wani abu. Kaga dai an gane ana ganin albarkan yana jikinta. Ka annahal masjidil haram, yanda ka san ake ziyartan Ka'aba au masjidil Madina ko masallacin Annabi Muhammad, haka mutane ke ziyartar wannan bishiya. Saboda haka sai na Umar ya ce a je a sare ta. Kaga wannan yake nuna cewar duk wani abin da mutane suke neman su mai da shi ya zama abin tabarruki, to wajibi ne ga hukuma ta kau da shi, saboda kar mutane su fada ma shirka. Allah ya kare mu. To mu dawo karatun littafin. Ya ce fabtada'a, wato Allah fabtada'a jalla jalaluhu bi ilamihi. Saboda haka sai Allah maɗaukaki ya fara da sanar da Annabi bima qadahu lahu, abin da ya hukunta masa, min alqada'i albayyini, hukunci na bayyane. Shi yasa muka ce ma'anar alfathu shine alqada'u. Inna fatahna laka, ma'anarsa inna qadayna.
Wato abin da Allah ya hukunta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya fara kawo shi a farkon suratul Fath, wanda yake a bayyana ne bi zuhurihi wa galabatihi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam al'amarinsa zai bayyana, zai samu galaba ala aduwihi akan maƙiyansa, wa uluwi kalimatihi, kuma zai samu ɗaukakar kalma, wa shari'atihi, shari'arsa za ta samu ɗaukaka, wa annahu maghfurun lahu, kuma Allah ya gafarta masa, gairu mu'akhadhin bima kana wa ma yakunu. Allah ba zai kama annabi da abin da ya auku a da ba da kuma abin da zai auku a nan gaba. Kaga wannan ana gaya masa habbai ne, idan annabi ya yi hukunci ku daina duba ma kuskure, babu kuskure. Shi manzon Allah, Allah ya gafarta masa zunubin gaba da na baya. Qala ba'dhum, wasu malamai suna cewa idan aka ce Allah ya gafarta ma annabi, me ake nufi? Arada gufrana ma waqa'a, wato Allah yana nufin gafaran abin da ya auku, wa ma lam yaqa, da abin da bai auku ba. Ai annaka maghfurun laka, kai Muhammad an gafarta maka. Ai ya ce wa qala Makkiyu min Abi Talib, yana yawan kawo malamin nan, Makkiyu bin Abi Talib yana cewa ja'alallahu minnata, Allah Maɗaukaki ya sanya kyauta, ya sanya kyautarsa sababan lil magfira, wanda ta zama sababi na gafaran Allah. Wa kullun min indihi, alhali kuma dukka daga wurin Allah ne, da kyautar da gafarar duk na Allah ne. Ai in ka lura ya ce inna fatana laka fata mubina liyaghfira laka, wato mun hukunta kaza don Allah ya gafarta maka. Wato abin da Allah yake faɗa shi ya hukunta, kuma me dalilin hukuncin? Saboda a gafarta ma annabi. To ai da hukuncin Allah da gafaran duk na Allah ne, amma Allah ya faɗa ne saboda me? Saboda ya nuna darajar Annabi Muhammad. La ilaha gairuhu, ya ce minna ba'da minna, wato kyauta ce bayan kyauta, wa fadlan ba'da fadlin, haka ne ko? Yake cewa kuma falala bayan falala. Sun maƙala, sai Allah Maɗaukaki ya ce wa yutimmu ni'imatahu alaika, kuma Allah zai cika ni'imarsa gare ka. Me ake nufi da wannan ni'ima? Kila sai aka ce bi khudu'i man takabbara alaika, wanda ya nuna girman kai gare ka sai ya yi maka tawali'u komai daɗewa. Kaga Allah ya cika ni'ima ga manzon Allah kenan. Saboda haka duk wani maƙiyin manzon Allah sai ya kaskanta kafin annabi ya bar duniya. Wa qila bi fathi Makka, an ce kuma cika ni'imar ana nufin nasarar Makka, kamar yadda muka fassara wannan ita ce zahiri. Idan Makka aka samu nasaranta wa Ta'if da kuma birnin Ta'ifa, to an gama. Wakila kuma an ce cika ni'ima ga annabi shine yarfa'u zikraka fi duniya, Allah zai daga ambatonka a nan duniya, wa yansuruka, Allah zai baka nasara, wa yaghfiru laka, kuma ya gafarta maka. Fa a'lamahu, saboda haka Allah ya sanar da annabi bi tamami ni'imatihi alai, cewa zai cika ni'imarsa ga annabi sallallahu alaihi wasallam bi khudu'i mutakabbiri aduwihi, masu girman kai na maƙiyansa sai sun yi tawali'u lahu gare shi, wa fathi ahammil biladi alai, kuma Allah zai buɗe mafi muhimmancin birane ga Annabi Muhammad, wa ahabbiha lahu, mafi soyuwar birni ga manzon Allah shine birnin Makka. Annabi da kansa ya faɗa babu birnin da ya fi muhimmanci gare shi kamar Makka, babu birnin da annabi yake son shi kamar Makka. To Allah ya masa albishir zai ba shi wannan nasara. Ya ce wa raf'i zikrihi, kuma Allah zai ɗaga ambatonsa, wa hidayatihi, kuma Allah ya alkawari zai shirya da shi a sirat al-mustaqim, tafarki madaidaici, al-muballiga, wanda wannan tafarkin shi yake isar da mutum aljannata, ya kai shi gidan aljanna, wa sa'adata, da samun jin daɗin duniya da lahira. Wa nasrihi, kuma Allah alkawarin zai bashi nasara, an-nasr al-aziza, nasaran mai buwaya, wa minnatihi ala ummatihi, kuma ga kyautar da Allah ya yi ma al'ummar shi al-mu'minin, masu imani, bis sakinati, Allah ya ba su nutsuwa. Tunda Allah ya saukar da nutsuwa gare su, Allah ya alkawari ya saukar da at-tawadu. Idan as-sakina da at-tumanina sun haɗu, to kaga as-sakina tana ɗaukar ma'anar tawali'u, shine al-khushu'u. Al-khushu'u shine nutsuwar rai. Allah ya saukar da nutsuwar rai ga sahabbai, saboda haka kamar Allah yana cewa babu wanda zai kafirta a cikin ku har zuwa mutuwar shi.
Saboda idan Allah ya saukar da nutsuwa a zuciyarka, babu maganan kafirci. Wa tumanina, ya ce ga wato khushu'i wa tumanina da nutsuwa allati ja'alaha fi qulubihim, wanda Allah ya saka a cikin zukatan sahabbai. Wa bisharatihim, Allah ya musu albishir bima lahum, abin da za su samu inda rabbihim, a wurin Allah. Allah ya musu albishir tun ba a je lahira ba, ya musu albishir cewa za su samu gidajen aljanna ba'adu, wato tun ba a riga an tafi ba. Wa fawzihimul azim, da rabo mai girma wanda za su samu. Wal afwi anhum, Allah ya musu alkawarin ya yafe musu. Wa satri li dhunubihim, Allah zai goge zunubansu. Wa halaki aduwwihi, kuma Allah zai hallaka maƙiyin manzon Allah fi duniya wal akhirati, a nan duniya da lahira. Wa la'anihim, Allah ya la'anci kafirai. Wa bu'dihim min rahmatihi, da nisantar da su daga rahamarsa. Wa su'i munqalabihim, da kuma mummunar makoma gare su. Sun maƙala, sai Allah Maɗaukaki ya ce, inna arsalnaka shahidan, lalle mun aike ka a matsayin mai shaida, wa mubashiran, kuma mai albishir, wa nadhira, kuma mai gargaɗi. Kafin mu kai ga haka, wato akwai malamin da ake kiransa Ibnu Hazmi, yana da littafi Alfisalu fil Milal wan Nihal. In ka dubi mujallal na 4 shafin 148, da ya karanta ayoyin nan sai ya ce waɗannan fadu suna magana akan darajar sahabban manzon Allah ne. Sai ya ce faman akhbarana Allahu azza wa jalla annahu alima ma fi qulubihim. Da farko kar mu manta, Allah ya ce ya san zukatan sahabbai, fa alima ma fi qulubihim. Wannan yana kawar da cewa sahabbai munafikai ne. Allah da kansa ya faɗa, ya ce ya san zukatansu. Na biyu, ya saukar da cewa laqad radiyallahu anil mu'minin, ya yarda da su. Na uku, ya ce wa anzala sakinata alaihim, Allah ya saukar da nutsuwa ga sahabban manzon Allah. Abubuwa guda uku Allah ya jera a waɗannan ayoyin game da sahabbai. Kaga da farko Allah ya ce ya san zukatansu, wannan shine at-tazkiya. Allah ya tsarkake sahabban annabi shi da kansa. Allah da kansa ya ce na san zukatanku. Kaga magana ta ƙare. Inda akwai munafiki Allah zai faɗa, amma da yake babu munafiki sai Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minin. Kaga Allah ya kira su almu'minin, Allah ya yarda ga muminai. To sannan a ƙarshe Allah yake cewa anzala sakinata alaihim, Allah ya saukar da nutsuwa a gare su. Sai ya ce to a nan idan aka ce maka waɗannan mutane ‘yan aljanna ne, fala ya hillu li ahadin at-tawaqqufu fi amrihim, haramun ne musulmi ma yayi shakka, ya ce abu shakki fihim albatta, kai shakkar imanin waɗannan mutanen, domin idan kai shakkar imanin su ka ta Allah. Allah ya ce ya san zukatansu, ya yarda da su. Idan ka ce akwai munafiki a cikinsu, to a nan kana nufin kenan Allah ya yarda da munafiki? Kaga ba zai yiwu ba. Kuma Allah ya ce ya saukar da nutsuwa a gare su. Idan Allah ya saukar da nutsuwa gare su, ya za a yi waɗannan mutane su lalace a bayan rasuwar manzon Allah? Idan aka saukar da nutsuwa gare ka, ana nufin har ka mutu ba za ka tabbata kafiri ba. Saboda haka yasa Allah ya musu alkawarin aljanna a gaban manzon Allah. Wannan ayoyin da muka karanta, kaga kai tsaye Allah yake tabbatar da za su samu gidan aljanna. Idan Allah ya alkawarin samuwar aljanna gare su, to ya za a yi kenan a ce waɗannan mutane sun zama munafikai, sun ha'inci manzon Allah, sun cuci addinin musulunci? Ba zai taɓa yiwa ba. Don haka yasa idan mutum ya ƙi daraja sahabban manzon Allah, to wallahi zai shiga ruɗu, zai kasa samun nutsuwa ta ilimin da ya samu da manufar da ya riƙe da kuma aƙidar da ya yarda da ita. Ba za ka taɓa samun nutsuwa ba sai ka yarda da cewar babu mutane da suka kai sahabban manzon Allah daraja a duniya. Babu mutanen da Allah ya tabbatar da imaninsu sai sahabban manzon Allah. Kaga mu ba a tabbatar da imaninmu sai aka ce wallazina taba'uhum, wallazina taba'uhum bi ihsanin, waɗanda suka bi sahabbai. In mun bi sahabbai mu samu yardan Allah, in ba mu bi sahabbai ba to ba za mu dace da yardan Allah ba. Amma su ka ji abin da Allah ya ce, laqad radiyallahu anil mu'minin, Allah ya yarda da muminai. Su waye muminai? Ana nufin sahabban manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Kaga Allah da kansa ya kira su muminai. Idan Allah ya kira mutum mumini, to kaga kenan ya tabbata da imani. Bare kuma kafin Allah ya gama magana sai da ya tabbatar da munafikan. Allah ya ce wa yu'azzibal munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati adh-dhannina billahi dhanna sawi. Shine Allah ya ce alaihim da'iratu sau'i. Waɗannan ba za su yi nasara ba a rayuwarsu, baya ga cewar suna da fushin Allah wa la'anihim, sannan suna da tsinuwar Allah. Sannan Allah ya ce wa a'adda lahum jahannam, Allah ya musu tanadin wutar jahannama, wa sa'ad masira. Sura guda ce Allah ya bayyana darajar sahabban manzon Allah, kuma Allah ya bayyana makomar munafikai. Kaga inda a ce sahabbai munafikai ne, da Allah ba zai bambanta ba. Allah ya sa mu gane. Amma sai Allah ya bambanta, dan in ka duba abin da Allah ya faɗa kenan, li yudkhilal mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al anharu khalidina fiha wa yukaffira anhum sayyi'atihim. Sai Allah ya ce wa kana zalika inda Allah fawzan azima. To sai kuma ya ce wa yu'azzibal munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati adh-dhannina billahi dhanna as-sawi alaihim da'iratu sau'i. Allah ya ce wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum wa a'adda lahum jahannam wa sa'at masira. Zaka ce eh to wannan ai an yi magana akan munafikai, ba mamaki akwai sahabbai a cikin su. Can da Allah ya tashi kulla maganar sai ya ce innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Saboda ka kaga a nan an kulla maganar wanda yake nuna maka waɗannan mutane sun samu yardan Allah, sun samu soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.